Ba farilla ba ce. Dukkan sallar da ta karu akan waɗannan guda biyar da Jibril ya ruwaito ko da Annabi ya kawo ko, to ba farilla ba ce. Ina fata an gane. Wa minha jawazu dukhulin naskh fil insha'ati walau kanat mu'akkada khilafan li qaumin fi ma ukkida. Wasu malamai suka, malamai yake cewa wannan yana nuna akwai dokokin da Allah ya faɗe su, kafin a fara aiki da su sai Allah ya shafe su. Daga ciki akwai wannan salloli 50 aka fara shar'antawa, kafin a fara sallah 50 din sai Allah ya ce ya mai da su 45, ya mai da su biyar, aka shafe 45. Wa minha jawazun naskhi qabla al-fi'li, qala Ibn Battal wa ghayruhu. Wannan hadisi yana nuna akwai yiwuwar a shafe doka tun kafin a fara aiki da ita. Mun kawo misali, ko masu mulki suna yin haka. Sai ka faɗi magana, sai kuma ka gano akwai matsaloli ko kuma yanayi, kafin a fara aiki da ita sai ka ce. Shine ina jin abin da suke neman su yi muku yanzu game da sabuwar lambar mota. Kun sa akwai wata sabuwar lambar mota, kudinta wajen 50,000 ne. Ita ce ai da Hausa muka faɗi, kai ka ce plate number, ka san da Hausa muke magana. Ai wani lokacin da gangan nake basa karkarewa. Lambar mota jama'a, wajen 50,000. Amma gaskiyar lamari da yake mu muna harkar kwamfuta, ba lambar mota ba ce. Wayo ne ake so a yi muku 'yan Najeriya, a fassara muku gaskiya. Yana daga cikin abin da muke cewa gwamnati ta daina ɓoye mutane. Ana tattara bayanan mutanen duniya ne, ana tattarawa ana tura Turawa. Saboda haka duk lambar wayar da kake da ita a yanzu, a da ne take lambar waya, amma a yanzu lambar ka ce. Lambar ka ce a yanzu. Lambar kan ka ce 080, to ba lambar ka ce kai. To lambar mota da ake da ita da, to lambar mota ce, amma wannan sabuwar lambar mota lambar ka ce. Kuma in aka tattara database din can za a tura musu America. Don haka duk lambobin wayoyin nan naku yanzu ba lambobin waya ku ba ne, lambobin ku ne. Shine za ka jana ta rikici da 'yan boko a rediyo, suna cewa me yasa za a kwashe sirrinmu ana ta kaiwa Turawa? Tuni duk wannan lambar da ka je aka yi rijista ka a Glo, dangwala nan, buɗe idan ka ɗauke ka hoto, an kai wa Turawa. Wai duk suna haka ne in order to prevent the so-called terrorism, abin da suka ce ta'addanci, whereas they are the first and the only terrorist. Su ne kuma 'yan ta'adda, ba wanda ya kai su ta'addanci duk duniya. Amma zuran sun kalawa duniya ta'addanci saboda me? Saboda duniya sun tashi suna kare haƙƙinsu akan wasu abubuwa. Saboda haka 'yan Falastinu 'yan ta'adda ne. To amma sai ka je ka duba menene ta'addancinsu. Rana tsaka aka watso Yahuda cikin garinsu, suka zo da makamai suna kashe su, suka canza musu komai, suka ƙwace ƙasarsu. Shikenan, in suka nemi su kwato haƙƙinsu a matsayin freedom fighters ya kamata a karanta su a tsari na diplomasiya, amma sai a ce musu 'yan ta'adda. Saboda haka wai duk ana yin wannan ne saboda tsoron ta'addanci. Amma abin mamaki, ko wannan ya hana masu yin ta'addancin su je su yi ta'addancin? To ba abin da ke maganin ta'addanci sai adalci. In kuna son zaman lafiya, kar ku cuci kowa. Ka zauna baka cuci kowa ba, za ga kana yawo ba ruwanka da bodyguard. Amma ka ci kayan mutane ka gani. In Allah ya so, mai gadinka ne zai ɗirka maka bindigar da yake gadinka da ita. Ku tambayi tsohon shugaban ƙasar Congo, ku tambayi tsohon shugaban ƙasar Niger, bindigar da ake gadinsu da ita aka harbe su. To saboda haka Allah ya kiyaye, ba lambar mota ba ce. To misalin kawai da nake mana shine gwamnatin Najeriya ta ce dole kowa ya canza wata sabuwar lamba. Hakikanin al'amari ba suna duban tattalin ba ne, kuɗin da za a samu. Waɗannan lambobin an yi programming nasu ne, duk wanda ya zo siye za a yi duba kwamfuta a haska, a ɗauki kaza, a ɗauki kaza, sai ta zama lambar ka ce. Za a tattara wasu bayanai a kanka da wasu abubuwa waɗanda za ka yi mamaki. Kaga hannunka ɗin nan da kake dangwalawa, to ka daina tunanin cewa hoton hannunka kawai yake ɗauka, har lambar jininka yake ɗauka.
Don haka ba kai ba, har zurriya kan an so ganowa ta sama ko ta ƙasa za a iya ganowa. Kar kai mamaki wai ka ga ɗan gilashi ne, 'yar kwalba ce, ka sa hannunka, har jininka ta ga wanne iri ne, ta ɗauki hoton shi, kaza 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 kaza. Saboda kai ne kake rena gilashi. Yanzu suna masu kimiyya suna nan suna tunanin an dai wuce yanzu video conference, yanzu ana iya ganin ana taro a talbijin da sauransu ko. Yanzu abin da suke tunani, zai yiwu daga cikin talbijin ma wani ya miƙo abu a ɗauka? Karka ce ba zai yiwu ba, ka yi shiru, suna can suna aiki. Ba irin karatunku ba ne na Arabiya ka ce wallahi ba zai yiwu ba, biɗa ce. A'a, yi shiru. Allah ya kyauta. Saboda haka dokar an sa ta, an ce kowa sai ya sai wannan lambar, amma akwai yiwuwar za a canza dokar. To shine kawai nake kawo mana. Akwai yiwuwar a sa doka kafin ta fara aiki sai a ce to an sassauta ta ko an rage ta ko makamantan haka. Ina fata an gane. Allah ya taimake mu. ومنها ما قيل إنما اختص موسى بتنبيه النبي صلى الله عليه وسلم على مراجعة ربه في تخفيفه عن أمته دون غيره ممن لقيه النبي صلى الله عليه وسلم ليلة الإسراء من الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، لأن أمته أكثر من أمة غيره، ولأن كتابه أكبر الكتب المنزلة قبل القرآن تشريعا وأحكاما، أو لأن أمة موسى صلى الله عليه وسلم كانوا كلفوا من الصلاة ما ثقل عليهم، فخاف موسى على أمة محمد صلى الله عليه وسلم مثل ذلك. وإليه الإشارة بقوله فإني بلوت بني إسرائيل، قاله القرطبي. الإمام القرطبي أبو العباس ya ce me yasa cikin annabawa ba wanda ya tara Annabi Muhammad sai Annabi Musa? Wasu suka ce na ɗaya saboda Annabi Musa shine yake da yawan.